An taɓa wata mata, ana ce mata Ummu Ja'far. Wannan matan mai arziki ce ƙwarai. To ita wannan matan a ƙarƙashin gidanta, gidan sama take, to ƙarƙashin gidan bakin titi ne. To ana samun waɗansu makafi guda biyu, to nan suke zama suke bara ƙarƙashin gidan ita wagga bauyan Allah. To kowane makaho cikin su biyun kowa na da addu'an da yake yi in ya zo bara. To shi makaho na farko sai ce, Allah, to na zo, Allah ina roƙonka ka bani daga fadalan man Jafaru. Shi makahon ɗayan sai ce, to Allah, ni ma na zo, ka bani daga cikin fadalanka. Kuna fahimtar magana na ko? Karatu kaɗan zan yi, ka ɗauki darasi a cikin abin da nake karantar da kai. Wannan yana neman fadalan man Ja'faru, wannan kuma yana neman fadala ne daga wurin Allah. Kullum haka suke yi. To ita wannan matan, to sai tana jin addu'an da wannan ke yi, sai ta ce tun da yana neman fadalanta, ita ma sai ta azurta shi, sai ta bari ya samu kuɗi. Jama'a, in Allah ya ce ba ka samu, ba ka samu, bari ba kanka wahala. Ka tsaya daidai cikin karantarwa da manzon Allah ya nuna mana, da kuma tsarin da an ka nuna maka nemi arziki, bi wannan hanya, Allah ya wadatar da kai. Amma sai ta ce ita sai ta azurta shi. To yau da safe sai ta aika an ka so kaza, an ka yanka kazan, an ka fige, an ka kwalkwale kayan cikin kazan. Sai da an ka soya ya soyu, sai ta ɗauko gulli-gullin zinariya, sai ta ɗora cikin cikin kazan. Garin Allah ya waye, da shi wannan mai cewa Allah ka bani fadalan man Jafaru, sai ta sauko, sai ta ce, almajiri, ga sadaka. Sai ta ɗauki wannan kazan, ai fadalanta yake nema ko? Sai ta ɗauki wannan kaza mai shaƙe da zinariya, ta ce, almajiri, ga sadaka. Shi wanda ke neman fadalan Allah, sai ta ɗauko, misali mu ce 20 Ghana cedi, ta ce ga sadaka, sai ta hau sama. Shi wannan mai 20 cedi da ya lalaba, sai ya ga takarda ne 20 Ghana cedi. Shi wannan kuma da ya lalaba, sai ya ga kaza ne soyayye, sai ya swaci ya ɓata rai. Ni da nake neman kuɗi, an bani kaza, me zan yi da kaza? Shi wannan sai ce, kai, ni ko kuɗi an ka ban. Sai shi wannan sai ce, to, ni dai da ka haƙura, mu yi sakiya. In baka kazan ka bani 20 Ghana cedi. Sai wannan ya ce, na yadda. Ya ba shi 20 Ghana cedi, ya ba shi kaza. Makaho ya kai gida ya ce wa matansa, yau mu ma mun shigo fage, za mu ci soyayyen kaza. Da mata ta buɗe kaza haka, malam, sai ta ga zinariya yana zubowa. Ce, mai gida, ai a cikin cikin kazan akwai zinariya. Sai ya ce mata, yi shuru, tattara zinariya ki adana, bari mu ci kaza. Gari Allah ya waye, haka kuma an kai daidai. Kan ja ku da dogon misali. Sai da an ka samu kwana 7 ana ba wannan kaza, wannan 20 Ghana cedi, kuma suna sakiya. Ni dai a nawa fahimta, in dai mutum da ka ci nan garin, za ka ci kaza soyayye mai kyau kwana 7, wallahi da ka fito an gane ka, saboda yadda za a ga wuyanka ya ɗan taso kaɗan. Kana cin kaza soyayye sati ɗaya, akwai alama. Shi wannan da ake ba kaza sai yana bushewa, wanda ake ba 20 Ghana cedi sai gashi yana ta murjewa. Sai matan ta ce, kai wane, da Allah kazan da nake baka, ya kake yi da su? To hajiya, ni da nake neman kuɗi an bani kaza. Ya kake yi da su? Da kin bani sai in ba wannan, sai ni ya bani 20 Ghana cedi. Sai ta ce, Allah ya yi gaskiya, ka nemi fadalana, fadalana shine 20 Ghana cedi nan.
Wannan kuma ya nemi fadala daga wurin Allah. Fadalan Allah nan shine kaza. Sai ta ce mai, ai kazan nan zinariya ke ciki. In Allah ya ce ya azurta ka a nan garin, ba wanda ya isa ya ce kai ba za ka yi arziki ba. To amma in da ka nemi arzikin, wa aghnina min fadlika amman siwa, ka nemi fadalan Allah ba na mutum ba. Idan ka ga mutum ya baka arziki, to dama arzikin naka ne, sai Allah ya transfer ya sa cikin akautunsa don ya ɗauko ya baka. Allah ka yi muna haka.